Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Idan an ce hannunka ya kama ciwo, za ka yanka shi ne? Ko ba yadda za a yi kaki kaso duka gida gida, yan uwa yan uwa ne.
Ai gwanda su fita musan ba sa ciki akan zaman da suke mata, domin me amfanin kana cikin jam'iyya kana yakata?
Mai girma gwamnan jihar Kano, dan girman Allah ka cire Dr. Danjuma Mahmudiyan Katsare daga jagorancin Kokas.
Ba a kai gaba gogoro ga wata ba, ai yanzu kanshin mutuwa suke mata, sun riƙe ta kuma sun hana ta tafiya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan ƙarin kuɗin wutar lantarki da gwamnatin tarayya ta amince, yanzu haka dai kwamitin kula da harkokin wutar na majalisar dattawa ya yi sammacin ministan wuta Adebayo Adelabu domin bayyana a gabansa tare da amsa wasu tambayoyi a ranar 29 ga wannan wata. Kwamitin da ya ƙarƙashin jagorancin Sanata Enyinnaya Abaribe ya ce wannan gayyata na da alaƙa ta kai tsaye da ƙarancin wutar lantarki da ake ci gaba da samu a ƙasa, duk da cewa gwamnati ta amincewa kamfanin samar da wutar damar ƙarin kuɗi. Ko da dai cikin wata ganawa mai kama da ta bayan fage da kwamitin ya yi da ministan, an jiyo ministan na cewa rashin wadatattun kuɗaɗe na taimakawa matuƙa wajen kawo tsaikon ayyukan ma'aikatar, tare da ƙarancin samun bayanai daga al'ummar gari, wanda ministan ya buƙaci kwamitin da ya taimaka musu wajen fita kunyar al'umma. Wannan dai na zuwa ne a gabar da ake ci gaba da samun dambarwa tsakanin hukumar EFCC da kuma tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, sakamakon zargin da hukumar ke yi masa na rubda cikin wasu kuɗaɗe da suka tasamma naira miliyan 84,000. Tuni dai lauyan Yahaya Bello ya bayyana a kotu, inda a wannan Talata cikin jawaban da lauyan ya gabatar na sanya wa Yahaya Bello rigar kariya, ya ce ba wai yana gudun zuwa kotun ba ne, illa dai kawai yana tsoron tozarcin da za a yi masa idan an kama shi. Wannan tuhuma dai da yanzu haka aka mayar da ita kan lauyan Yahaya Bello na ci gaba da ɗaukar hankali, wanda nan take kotun ta bayar da umarnin bincikar wannan lauya kan waɗancan kuɗaɗe. Ba wai ga Yahaya Bello kaɗai ba, hatta a wannan yammaci hukumar ta EFCC ta cika hannunta da tsohon ministan jiragen sama Hadi Sirika sakamakon zargin sa da karkatar da wasu kuɗaɗe na jirgin nan Nigerian Air har naira miliyan 8,000. Jaridar The Punch ta rawaito cewa yanzu haka Hadi Sirikan na hannun hukumar ta EFCC, yana kuma amsa tambayoyi musamman kan zargin wasu kwangiloli guda huɗu lokacin yana ministan sufurin jiragen sama. Babban abin jan hankali dai cikin waɗancan tuhume-tuhume da EFCC ke yi masa shine batun jirgin sama mallakin Najeriya, wato Nigerian Air, wanda ta bayyana a zahiri wancan jirgi ba a kai ga samar da shi ba. Idan za a tuna dai, hatta majalisar dokokin ƙasa sai da ta bayyana wancan batu a matsayin wani abu mai kama da zamba cikin aminci, ko ma dai 'yar birin-birin da ake kira wasan yara. Sanin kowa ne dai tun bayan shigowar sabuwar gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu ta fara karkaɗe takardu tare da yi wa hukumomin gwamnatin tsinke domin tabbatar da aiki ya tafi yadda ya kamata. Sha'anin tsaro dai, kamar yadda aka sani, shine ke zaman lamba guda a ƙasa, wanda sai da shi ne kowane ɗan Najeriya zai samu damar yin rayuwa cikin salama. Matsalar tsaron dai, musamman a wasu daga cikin sassan ƙasar nan, za a iya cewa an fara samun sauƙi, la'akari da yadda gwamnatin ke cewa tana ci gaba da ɗaura ɗamara domin ganin ta samar da zaman lafiya a kowane yanki. Yankin arewacin Najeriya dai, musamman wasu jihohi irin su Zamfara, Katsina, Naija da ma jihar Kaduna na daga cikin yankunan da ke fama da masu satar mutane tare da neman kuɗin fansa. Wala Allah kuma wannan ce ta sanya gwamnatin ke ƙara bugar ƙirji tana faɗin saura ƙiris wai ita mai harbin danƙo a kakkaɓe dukkanin masu tayar da ƙayar baya a Najeriya. Ko a jiya ma dai cikin wani taro na tabbatar da tsaro a nahiyar Afirka, an jiyo shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu na cewa aiki ne wanda sai an yi kama kama kana za a cimma gaci.
Jim kaɗan bayan kammala zaman da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaron, Malam Nuhu Ribadu, ya ce gwamnati ta samar da sabbin sauye-sauye wanda idan ana aiki ba a magana. A wata ganawa kenan da ya da wakilin sashen Hausa na BBC.
Ayyuka da yawa wanda yake kawo sauƙi ƙwarai, sai dai kawai mutane mai yiwuwa ba su sani ba ko don ana aiki ba a magana. Yawancin da tun da wannan gwamnati ta shigo ana aiki, ba dole sai an yi magana ba. Akwai canje-canjen da suka faru musamman ta wannan fanni a Najeriya. Da muka zo kusan bai kai shekara ba, watanni 10, ba mai yiwuwa mutane ba su sani ba, kusan dubbannin mutane ake kashewa kowane wata a Najeriya. Niger Delta, kasan Nyamurai, South East, da kuma wannan wurinmu na North West, North Central, har da Borno, wuraren nan kaman kusan yaƙi ne ana ta kashewa. An yi aiki yanzu fi sabilillah, idan mutum ya je Niger Delta ya sa akan wurin ya canja. Wani lokaci muna zama sati 3 zuwa wata ba ma samu mutuwa a wannan wurare. Ƙasan Yamurai da ake kashewa, police stations wajen guda 48 aka rusar da su, aka kori police, aka kakkashe mutane. Yanzu duk sun koma suna aiki. Yanzu kowaye, musamman ma mutane na yan arewa, ana ta hidimomi, ana ta abubuwa a ƙasan South East na Nyamurai ba tare da wani fargaba ba. Wani zama da ake sit at home da ake da mai yiwuwa a ce kowane Litinin kowa kar ya fita, alhamdulillah mun yi maganin wannan. Idan an zo North West shine kuma muka fi samun matsala. Tun da aka zo kashe-kashe ya ragu, shine babba. Mutuwa da a shiga gari a watsar da a kakkashe 150 waye-waye ya ragu ƙwarai. Ba a taba samu akan cewa yan ta'adda shugabanni wasu Allah ya ɗauki ransu sai wannan lokaci, ba taba yi ba. Ina Ali Kacalla? Ba shine ya je attacking university na Gusau ba, ya ɗauki yara? Ina Boderi yake? Ina Damina? Ina Dangote da sauransu? Wasu ayyukan da ake yi ba a magana. An yi aiki, akwai waɗanda aka samu fahimta da yawa. Kuma na sani akan cewa wannan abu idan Allah zai kawo mana sauƙi sai mun samu fahimta da juma, domin waɗanda suke abubuwan nan ba wai mutane ne daga waje ba, yan uwanmu ne, mutane guda ne. Masifa ce ta zo mana, ana ƙoƙari a samu fahimta a tsayar da wannan abubuwa.
Samun fahimta kamar tattaunawa kake nufi ko sulhuntawa haka da su 'yan ta'adda?
Yanzu a gida idan dan uwanka wanda yake gida guda wani abu ya zo ya faru da shi, zaka ce wai ba dan uwanka ba ne? Ba yadda ka iya. Idan an ce hannunka ya kama ciwo, zaka yanka shi ne? Ko ba yadda za a yi kaki kaso duka gida gida yan uwa yan uwa ne. Akwai dewa waɗanda suke neman zaman lafiya, akwai dewa waɗanda suke so a bar wannan abubuwan ne. Ya kamata mu fahimta akan cewa ba yaƙi muke da wata ƙasa ba, ba wasu mutane daga waje ba ne muke, abu ne masifa da ta zo mana gida. To idan Allah ya taimake mu za a samu fahimta. Shi yasa yanzu zaka ce yawanci wanda kuma da ake kamawa suna cikin kamar kidnapping da ake ina da muka zo, akwai mutanen da suke hannu wani shekara 2, 3, 4, alhamdulillah dukka an sake su dukka. Wuraren da da baka yi saka taka ka yi tafiya ba ko da rana, to yanzu zaka iya shiga motanka ka tafi Kaduna ko da dare, zaka je har Kano. Da 2022 zuwa 2022 baka isa ba, kowa ya sani.
Malam Nuhu Ribadu kenan, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a Najeriya. Kuma wannan na faruwa daidai lokacin da iskar siyasa ke ci gaba da kaɗawa, musamman a nan jihar Kano. Wanda tun bayan kafuwar gwamnatin jam'iyyar NNPP wasu mabiya jam'iyyar ke cewa sai an yi hankali da ƙaya, tun da dai an ratso wasu kwazazzabai ne gabanin samun nasara. Abdul Jami'u Yankatsari guda ne cikin 'yan halaliyar jam'iyyar a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ya shigo da faɗin in har ba a gyatta wa jam'iyyar zama ba, akwai yiwuwar za a ci gaba da tafiya babu tsari a wannan ƙaramar hukuma.
Har yanzu nan ina kan bakata wajen bewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawa, gwamnan al'ummar jihar Kano, da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran talakawa, jagoran ɗariƙa Kwankwasiya na Afirka gaba ɗaya, a cire Dr. Danjuma Mahamudi Yankatsare daga jagorancin Kwankwasiya na karamar hukumar Dawakin Kudu, daga jagorancin kokas na karamar hukumar Dawakin Kudu, domin wayannan abubuwan da ake, mai girma gwamna duk abubuwan da yake yi sun saba da muradin mai girma gwamnan jihar Kano.
Saboda me za a cire?
Ba irin abin da Kwankwaso ya turo ya zo yi ba. Mutumin nan ya ce shi ba dan siyasa bane, kuma akan kujerar siyasa yake. Ya ce baya neman alfarma, shi ba zai je wajen kowa neman alfarma ba. Alfarma ce ta kawo shi kan wannan kujerar. Saboda haka mu buƙata muke kwamishina a bashi. Idan ma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya gama kujerarsa, a ɗauko shi a saka shi a matsayin gwamnan jihar Kano, ba ma bakin ciki. Amma jagoranci na kokas a cire shi daga karamar hukumar Dawakin Kudu. Tun da ifara jagorantar siyasa a karamar hukumar Dawakin Kudu ba a taba kawo mutumin da ya yi amfani ba. Shi ya kawo mana mai gidan kwai, mai gidan wannan Kwankwasiya ma gaba ɗaya ma bata amfane ba. Ya zo ya ɗauko ma'azamu, ma'azamin nan shi ma Kwankwasiya bata amfane ba. Yau ga wannan ɗan majalisar tarayya, duk Dawakin Kudu da Warawa bai taɓa amfana wa kowane ɗan Kwankwasiya ₦500,000 ba. Wannan wace irin asara muke kirgawa a siyasa?
Wai me yasa da kanku da kanku kuke kwaye kanku ba?
Ba haka bane. Wannan mutumin ya ci amana ta siyasa ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ci amana siyasa ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk rikicin da yake faruwa a karamar hukumar Dawakin Kudu yana da hannu dubu bisa dubu. Kowanne gida ba sa jin daɗin abubuwan da yake faruwa a kansa a karamar hukumar Dawakin Kudu. A yau karamar hukumar Dawakin Kudu, ina mai tabbatar maka, mu ba za mu yadda, mu yan dangwale, mu jagororin yan dangwale na karamar hukumar Dawakin Kudu, mutumin nan ya ci gaba da jagorantar mu a matsayin wai shine jagora ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, kai wa Allah, kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan girman Allah ka cire Dr. Danjuma Mahmud Yankatsare daga jagorancin caucus. Dan girman Allah Kwankwaso, dan kai muke yin abun nan, dan kai muke siyasan nan, ka taimaka ka cire Dr. Danjuma Mahmud Yankatsare daga jagorancin caucus. Jam'iyyar NNPP Kwankwasiya har yanzu nan ta kasa zama lafiya a karamar hukumar Dawakin Kudu. Duk dan Kwankwasiyar da yake karamar hukumar Dawakin Kudu wanda aka ɗauko da yi tun jiya da hekaran jiya, a yau ɗin nan a cikin bala'i yake a karamar hukumar Dawakin Kudu. Ku yi wa Allah da manzon Allah, in dai dan al'umma ake abun nan, a taimaka a cire Dr. Danjuma Mahmud Yankatsare. Mu yan dangwale ne, Kwankwasa ne ya turo aka zo aka rantsar da mu a karamar hukumar Dawakin Kudu, mu ne jagorori. A cire mutumin nan, ba mu da buƙata. Ni dan Yankatsare ne, shi dan Yankatsare ne. Tunda kuka ji abu ya fara fitowa daga gida, a cire mutumin nan, shine Kwankwasiya za ta zauna lafiya a karamar hukumar Dawakin Kudu.
Abdul Jami'u Yanka Tsari kenan, ɗan siyasa daga NNPP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Kuma wala Allah wannan ce ta sanya 'yan jam'iyyar APC irin su Honorable Musa Ɗan Zaria ke shigowa da wani tasani kan wasu kalamai da tsohuwar shugabar mata Hajiya Aisha Kaita ta yi, musamman kan batun sauya tambarin jam'iyyar NNPP.
To, da farko dai na ji wato ainihin murabus Aisha Kaita, zonal woman leader na jami'ar NPP. To, ai daman shiga kika yi idan ki a rufe. Ai mutanen na farko dai su bin su ake, ba sa bi. Kuma babban abin burge ni shine da kika nuna min cewa ke jaruma ce, kuma haka ya kamata dan siyasa ya zama. To, amma abin da kika manta shine kamar yanda na ji hirar ki kin yi ta awa ɗaya kina faɗa. Ai ke kina siyasa ce ta national, kuma kin fahimci kuma siyasa yanda take. Su ko duk waɗannan da kike bi ko kike tare kana tare da su, mutanen ne local champion ne, ba sanin harkar suka yi ba, abu ne wanda yake zo kai kawai. Kuma gudunmawar da kika bayar, babban takaici a cikin hirarki da naji da kika ce shi lamba ɗaya kira ki ya ce zai an baki kwamishina, wannan akwai takaici. Kuma da za a ga babu sunan ki, ya kamata a kira ki a ce an cire sunan ki ga dalili. Ke kuma azarbabi ɗaya da kika yi da woman leaders na sauran zone da kuka fara waya da su cewa mukami ya samu, to ga irin ta. Amma kar wani wanda duk ya ji ina magana akan Aisha, ga wanda ya san cewa zai yi wasan jika da kaka ne, a'a, da wasan jika da kaka ne da nazo dariya zan yi. To amma da ina ta maki tausaya miki, kuma wani gogewa da kika yi kika faɗa wa cewa wannan shi kansa canza logon nan da akwai masu fikira da basira wanda suka san siyasa ta national za su ba da shawara ka a canza, domin jam'iyyar nan akwai mai shi kuma ciniki bai faɗa ba.
Me ya haɗa ka da jam'iyyar NNPP ne?
A'a, to faɗan gaskiya mana, ya ina ɗan siyasa kuma ita ɗin nan ai ba sanin yanzu bane, mutum yadda ta riƙe zonal woman leader ta APC, sannan kuma a baya ta yi na NNPP, saboda ai gogewa ta, ai mun taɓa siyasa da ita a baya.
Abu nasu ne fa maganin abu.
A'a, to nasu ne babu, ba gashi ta zama murabus ba, ko ba za su neme ki ba, ai gani suke daman sun gaji ma da ke. Da za ki gane a wannan gabar da ake ciki, tunda kina da abokan mu'amala a jam'iyyar APC ɗin nan da waɗanda suke a kowace jam'iyya ce ma siyasa ki, tunda ba ta ƙasa ƙasa kike yi ba, ke gogaggiya ce. Kai hafaciya ta shi lamba ɗaya na fa ta fi shi gogiya, ko gwamnan Kano ka bata za ta riƙe, domin ita 'yar siyasa ce.
Goron gayyata kuke bata?
A'a, ai ba a kai gaba gogora ga wata ba, ai yanzu kanshi mutuwa suke mata, sun riƙe ta kuma sun hana ta tafiya. Kuma ƙarshe shi abun burgewa shine da naji ta ce ta sanar da Madugu cewa domin dan shi take siyasan kuma shi ta bi, da ta faɗa mai galan da a ciki ya ce Allah ba da sa'a. To mu a wannan gaba muna gani in fita ki daga NNPP zai zama mafi alheri ki da APC, to mu ma mun ce Allah ya ba da sa'a.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, hadimi a siyasar gidan tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Dama dai cikin waɗanda ake ƙorafi da su akwai 'yan shan kai da ake zargin yanzu haka suna ƙara kutsa kansu tsakar gidan gwamnatin jam'iyyar NNPP, waɗanda ba a je yaƙi da su ba, amma bayan samun nasara suka tsallako domin dai rashin iya ɗaukar azumin siyasa. Najjashi M. Sale Karwai ɗan jam'iyyar APC ne da ke ankarar da gwamnatin wajen yin hankali da ɗaukar kara da kiyashi.
Alhamdulillahi, mu muna cikin tsakar gidan jam'iyyar APC, ba za kuma mu mata butulci ba, domin ta mana riga ta mana wando, sakamakon sabanin wasu da ta goya su yanzu kuma suka zo suke faɗan maganganu a kanta, wanda a baya ba su tsaya sun yi irin wannan ba, sai bayan an faɗi zaɓe yanzu suka zo suke wasu maganganu kamar irin su Umar Mai Rais. Saboda haka mu muna tsakar gidan jam'iyyar APC, muna tare da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna tare da Mariya Dr. Mahmud Bunkure, 100% muna goyon baya a kansu.
Amma in dai za ka yi wannan batun, ga misali, wai ji nake kowa Gidan da ya gamsu da shi wai nan ya fi wataƙila karkata.
To Ja'in, gidan da ya gamsu da shi ai ba wani gida da ya gamsu da shi ba face APC. Ai suna cikin tsakar gidan jam'iyyar APC, ba su batta ba sai da suka ga an faɗi zaɓe suka su ne mata.
Har yanzu ma ba su ce wai sun fita daga APC ba.
Ai gwanda su fita musan ba sa ciki akan zaman da suke mata, domin me amfanin kana cikin jam'iyya kana yaƙata? Saboda haka in kana cikin jam'iyya ba za ka yaƙe ta ba.
Baka jin cewa suke yi wataƙila a zo a gyara wataƙila?
Ba magana gyara, suna faɗar san ra'ayinsu ne ba dan ko ba dan abin da za a ɗauka ba su sa aljihu. Saboda haka ina kira ga 'yan jam'iyyar NNPP su kula da su Umar Mai Rais, bayan su suke tsakanin da Allah ba, wanda suke yin tsakani da Allah, wanda aka ci zaɓe da su, ba wanda izo daga baya izo ya shiga jam'iyya sama ta ba.
Wai ji nake jam'iyya kowace wataƙila mabiya take ci gaba da ƙara nema.
To ai mabiyan su suka jefa mata ƙuri'a har ta ci zaɓe, su ba su yi ba. Antifatin da suke cewa sun yi ƙarya ne, APC suka yi tun daga sama har ƙasa. Ganin an faɗi yanzu isa suka zo suke wannan kama kama. Saboda haka daga ƙarshe ina mika saƙona ga mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A ƙarshe dole mika saƙon 'yan kwamitin Dr. Mariya Muhammad Bunkure a bisa jagorancin Alhaji Musa Tasi'u da sakatarensa Ashiru Uba da jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suna goyon baya da Dr. Yahaya Isa Bunkure. Muna nan a tsakar gidan jam'iyyar APC zama daren daƙau.
Ko da APC wataƙila ba taimako abin da kuke da buƙata ba.
To ai abin da za ta yi mana ta yi mana a baya, kuma yanzu ma ba a fasa ba, domin Dr. Mariya Mahmud Bunkure har yau har gobe tana tare da mutane 100 bisa 100, 1000 bisa 1000.
Amma fa wasu 'yan APC wai an jiyo suna korafin cewa kamar yanzu haka ba a iya motsi.
Ai ba motsi ne ba a yi ba, ka san shi mutum ai ko da yaushe ba za ka hana shi abin da zai ce ba, amma su ki burutsu ne kawai irin na siyasa, amma babu abin da baya tsakar gidan jam'iyyar APC domin an taimaki mutane daidai gwargwado.
Najashi M Sale Karwai kenan, ɗan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Bunkure. Sai dai kuma a wurin wasu mabiya jam'iyyar irin su Aminu Himma Kibi yana cewa hamayya ba za ta taɓa rufe musu idanu ba wajen fayyace gaskiya, musamman ya ba wa Honorable Kabiru Alhassan bisa tagomashin kaɓaki da ya sauke wa ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Siyasa babu baƙin ciki, babu hasada ko ƙyashi a zukatanmu. Don haka mu duk inda aka yi abin alkhairi yana da kyau mu fito mu gaya wa al'umma an yi abin alkhairi. Yanzu majalisar nan mai wakiltar ƙananan hukumomin Kibiyar Ranar da Bunkure, Right Honorable Kabir Alhassan Turakin Rano, jarumi abokin tafiya, yanda ije yi face-face da miliyoyin kuɗi a ƙaramar hukumar Kibiya, ya face-face da miliyoyin kuɗi a ƙaramar hukumar Rano, ya face-face da miliyoyin kuɗi a ƙaramar hukumar Bunkure. Duk da ni ɗan jam'iyyar APC ne na halak malak, amma dole mu mataya waɗanda suka rabauta murna, shi kuma mu masa addu'a na fatan alkhairi, Allah ya tadda a bisa wannan kabakin arziki da yake saukewa. Ina mai tabbatar maka Ja'in, ai ita wannan kujerar ta majalisar tarayyar ƙananan hukumar na Kibiyar Bunkure, duk duniya kowa ya san mu ne muka haska al'umma nagartar Kabir Alasarram tun yana shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, majalisa ta takwas. Aminu Himma i fito ice a fito a yi Right Honorable Kabir Asarram Turakirano a matsayin wakilin ƙananan hukumomin Kibiyar da Bunkure. Yau a ƙananan hukumar na Kibiyar Bunkure ba a san menene majalisar tarayya wajen romon demokradiyya ba, sai da Right Honorable Kabir Alasarram ya shiga majalisa. A majalisar ije ifasar lalitar gwamnatin al'umma. Ina mai tabbatar ma aka zo ake tarbawa mutane babura, ake tarbawa, ake ta gina masallatai, ake ta gina blocks blocks a wannan ƙananan hukumar. Dan haka har gobe jibi mu ba mu ce Kabiru ba jagora bane, jagora ne kuma nagari abun koyi, amma mu ƴaƴan jam'iyyar APC ne har gobe jibi ba ma bakin ciki da waɗanda suka amfana, kuma muna yi masa addu'a na fatan alkhairi shi da ya bayar, Allah ya tabbatar da alkhairinsa a koda yaushe. Ai mu gwagwarmayar mu ta burin mu a taimaki al'umma, a'a a kawo aiki a ƙasa. Yanzu shi kaga duk da wancan da yake a jam'iyyar ta suke a ƙaramar hukumar Kibiya, ai muka ga al'umma a to a yi wannan bawan Allah zai taimaki al'umma. Haka magana ake ta fulatanci, mai faɗa ya iya fulatanci a majalisa. Magana ake ta larabci, mai faɗa zai maka larabci. In aka ce turanci, mai faɗa yana iya bugar tebur a majalisa domin ya kawo managartan ƙudurce-ƙudurce a zauren majalisa wanda zai taimaki al'umma wajen gina ajujuwan karatu ko kuma a tabbatar da sama matasa ayyukan yi don dogaro da kai. Shin da muka ce a yi shi aka ƙi, aka zo a koma gidan jiya, yau wa gari yawa ya yanzu a Kibiya bana gane dan Kwankwasiya, a Kibiya bana gane dan jam'iyyar APC, bana gane wai wacce waye ma yake yin mulkin, domin ina mai tabbatar maka gwagwarmaya muke yi, amma har gobe jibi a Kibiya majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kibiya ba a san komai ba, babu aiki a ƙasa, babu kuma taimakawa al'umma. Don haka mu sabgan nan gwagwarmaya ce, duk inda mutumin da ya fito ice yayi za mu ce masa yayi, a gun da ka gaza za mu ce maka ka gaza. Don haka mai girma Right Honorable Kabir Alsarram, ka ci gaba da cicido aikace aikacen alheri. Turakirano, ka ci gaba da dukan tebur a majalisa domin kawo managartan kudurce kudurce a zauren majalisa wanda zai tabbatar da ci gaban al'umma a ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure.
Aminu Himma Kibiya kenan, lakabin ɗan minista daga yankin Kano ta Kudu, kuma da yake ya gangaro da mu babun masu yabo.
Ya sanya za mu ɗauke kalaman shugaban kwamitin ƙasa na ƙaramar hukumar Gwale, wato Honorable Muzammil Ibrahim Lulu, wanda ke cewa baiwa Hajiya Halima Uba Jalli mukami da gwamnan Kano yayi ya ɗora ƙwarya a gurbinta.
In yi munna ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, saboda ya ɗau ƙwarya a kan bisa gurbinta, ya ɗau uwar marayu, uwar mu mace mai kamar maza, Hajiya Halima Uba Jalli. Yau ina tabbatar ma da cewa a jihar Kano, ba ƙaramar hukumar Gwale ba, kowa munna ike yi, uwar marayu, uwar mu mai share mana hawaye. Mai girma gwamna ya ɗau tsimemiyar kujera ya bata. Kai, wannan kujera saboda girmanta, mai girma gwamna ya ce sai an rantsar da ke, aka rantsar da ita, aka bata ofis, katon ofis. Muna godiya ga mai girma gwamna. Yau muka san an fara dimokuraɗiyya, yau muka san an fara siyasa, yau muka san na ƙasa wanda i wahala zai fara shan dimokuraɗiyya. Dama mai girma gwamna ya ce a yi haƙuri, ashe haƙurin in kai haƙuri za ka ga abin da za ka samu na alheri. Yau ina tabbatar ma da cewa mai girma gwamnan jihar Kano, ka nuna mana ka san halarci, kuma mun tabbatar ma da cewa wannan muƙami da ka ba Hajiya Halima, ina tabbatar ma a jihar Kano kowa munna ike, kowa lale ike, kowa marhabin ike. Wannan baiwar Allah ba ta gajiya, hannunta a miƙe yake, hannunta a buɗe yake, ƴan yatsunta a buɗe suke. Kullum burin Hajiya Halima ina za ta ga ɗan jam'iyya masoyin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, masoyin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna. Burinta ta ga wanda yake da matsala ta taimake shi.
Yau ba bari ta fara zama akan kujera.
Kan ai tuntun ta zauna. Ai ita wannan baiwa Allah na gaya ba ta samu mukami ba, hannunta a buɗe yake, ƴan yatsunta a buɗe yake. Duk jihar Kano ba macen da zaka je gurinta, ka je gidanta a buɗe yake, ka je inda take tafiya a hanya ka tare ta, ta baka abinci, ta baka ruwa, ta baka lemo, ta taimake ka. Idan wata matsala ta same ka ta rayuwa, ta ebo kuɗinta ta baka. Idan wani abu na alkhairi, ta taya ka farin ciki. Idan abin baƙin ciki ne, ta taya ka baƙin ciki. Duk jihar Kano ba macen da ta taimaki al'umma, ta taimaki marayu, ta taimaki matasa, ta taimaki mata da ya wuce Hajiya Halima Uba Jalli. Ban ga mace kamar ta ba. Kuma abin da muke so da mai girma gwamnan jihar Kano, haka ga karamar hukumar Gwale ta ɗau saiti, an ɗauko matashi ɗan uwanmu, abokinmu, amininmu, Abubakar Ma'azu Mojo, Mojan Alkhairi. Ina tabbatar ma a jihar Kano, mai girma gwamna, ba ciyaman golden ciyaman wanda yake saurara al'umma, wanda hannunsa yake a miƙe, wanda burin ciyaman ɗin karamar hukumar Gwale Abubakar Ma'azu Mojo, ina ka zo aiki, ina ka je aikin mai girma gwamna, ina ka kwanta bacci aikin mai girma gwamna, baccinsa mai girma gwamna, ruwan shansa mai girma gwamna, sai ya kara muhibbarsa, ya kara darajarsa da mutuncinsa. Yau a jihar Kano ina gaya ma, mun da muka samu golden chairman Abubakar Mojo da Hajiya Halima Uba Jalli ƙurunƙus.
Shugaban kwamitin ƙasa na ƙaramar hukumar Gwale kenan, Muzammil Ibrahim Lulu, lakabin yaron gwamna, wanda kuma da shi ne za mu leƙa siyasar tashar mota tare da ɗaukar kalamai na SA Motopark kuma shugaban ƙungiyar sufuri ta NURTW, wato Alhaji Kabiru Hassan Lebo, wanda ke jawabi lokacin rantsar da gamayyar shugabannin ƙungiyar taxi da ke titin Gwarzo, 'Yan Kaba da kuma hanyar ƙaramar hukumar Wudil.
Mai girma gwamna yana nan a shirye da ya kawo tallafi iri-iri a wannan ƙungiya, musamman sababbin project da ya zo da su na gina motor park guda 12 a hanyoyin shigowa birnin Kano da kewaye. Kusan kowace hanya akwai tasha guda biyu da za a gina sabuwa ta zamani, akwai trailer park, akwai kuma mota ta buses. Wannan muna addu'a idan mai girma gwamna ya hattama wannan aiki, ya danƙa shi a hannun ƙungiyar NURTW domin inganta sufuri da kuma ci gaban rayuwar al'umma. A wannan azumi da muka shan ruwa da mai girma gwamna, ba na mantawa, idan kun ga shan ruwan ko kun ji a rediyo, za ku ji inda muke roƙo mai girma gwamna da yi koyi da kakanmu jagora Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, yadda iso mana da tsare-tsare na taxi taxi da bus da Kwankwasiya Amana, inda aka raba wa direbobin jihar Kano da ƙungiyar NURTW da kuma motoci luxury. Muna roƙon mai girma gwamna da shi ma da ya dawo da wannan tsarin, ya ninka akan abin da jagora Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yi, domin sanadiyar wannan tallafi da aka yi wa al'umma, wasu suka yi gidaje, suka yi motoci, suka ƙara aure, suka hayayyafa. Shi isa kullum muke addu'a, muke addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi yawancin kwana. Wannan ɗan ƙasa da i yau gata tana ta hayayyafa. Allah ya ji kan mahaifinsa, ya ji kan iyaye, ya ba mu kuma nasara, ya sa muna da rabo a wannan sabuwar gwamnati da muke ciki da za mu amfana, mu amfana da na ƙasa.
Alhaji Kabiru Hassan Lebo kenan, mashawarci kan harkokin sufuri a jihar Kano, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.